Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 20. Wannan dalilin ne ya saka Aminu ya yi jihadi, ya ba da ɗansa aka ɗaura da Abdul, wanda shi kuma yake soyayya da Aziza ya kusan shekarunsa 3 a tare sun ajiye maganar aure. Amma maganar gaskiya, Aziza ba ta da tarbiyya, kusan duk 'yan gidansu ma haka ne, saboda ba su yi dacen uwa ta gari ba. Saboda muguwar 'yar tashi tsaye ce, shi yasa yaran ta baki ɗaya sai gyaran Allah. Amma cikin ikon Allah, Allah ya dubi mahaifinsu ba mai aikata zina, Allah ya dubi mahaifinsu ba mai aikata zina, sai dai yawon biki ko kulab da sauran abin da ba a rasa ba, irin mallake mazan aurensu. Bangaren Maryam, tun bata kai haka ba take masifar son Shatima, amma ta san ba halin ta faɗa masa ko nunawa, shi yasa ko da yaushe tana hanyar gidan Mami. Maryam kyakkyawa ce, tana da hankali da natsuwa, shekarunta na haihuwa 18 ne. Dawowa labari. Mami tana duke gaban liman tana kuka bayan ta faɗa musu yadda suka samu Kairu. Baffa, liman da Indo a tare suka faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Liman ya gyara zamansa yana gyara murya ya ce, Aisha, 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 wallahi bata kyauta mana ba, ita ce ummul aba'isin komai da ya faru. Sai laifi na biyu, ke mahaifiyarta kin fi son da maganar sun takura ma Bilkisu tun farko. Me yasa baki faɗa min ba? Ita ce ta haifa min Abdallah nan, ita ce ta haifa min Abdallah nan da za ta matsa wa matarsa ba ta haihuwa ya ƙara aure kawai don yana mata biyayya. Ina ce ita ma 'ya'ya mata gare ta, duk suna gidajensu. Idan haka ta faru da su ya za ta yi? Bilkisu, haƙiƙa kin cika mace ta gari kuma 'yar halal. Kun yi jihadin taimakon kariyar da kuka yi, sai dai kuma kun yi wauta. Duk da Allah ya taimake ku, ya dubi kyawun niyyar ku, sannan shi kaɗai ya san dalilin da ya hana ku haihuwar, kuma shi kaɗai ya san manufarsa akan tirsasa ki bayyana cewa Kairu ba 'yarku ba ce, kina son Shatima ya aure ta. Amma kuma abin dubawa a nan shine, Bilkisu, duk fa duniya da zuri'ar mu suna kallon Kairu matsayin diyar Abdallah. Ya za mu zo rana ɗaya mu ce ta zama matarsa? Sannan ya Kairu za ta amshi abin? Ya za ta iya rayuwa da wanda take kallon ubanta ne a matsayin mijinta? Anya zuciyarta za ta ɗauki haka? Wanda ka sani ba matsayin iyayenka, rana ɗaya a ce baka haɗa komai da su ba, ba iyayenka ba ne, dole za ka shiga tashin hankali. Bilkisu, dan Allah ki bar maganar nan iya mu. Maryam, dan Allah dan Annabi ki riƙe mana amana, kar ki fitar da zancen nan, ki taimake mu ki binne maganar nan, ki tausaya ma Kairi. Ya ƙara shi magana yana sauke numfashi tare da sadda kansa ƙasa, yana jin matsananciyar damuwa. Maryam ta ce, insha Allahu na yi alƙawari baffa, ni ma ku yafe min laɓan da na yi, haƙiƙa na yi kuskure babba. Liman ya ce, an yafe miki, mun gode. Indo tsakaninta da Allah take kuka tana faɗin, wallahi malam ban san komai a kai ba, ta ya zan ba ‘ya'yana su takura wa Bilkisu? Ai haihuwa Allah ne yake bayarwa ba mutum ba. Idan kun ji tawa shawarar, don Allah a rufe maganar nan iya mu, san wannan abin da Bilkisu take buƙata ba mai yiwuwa ba ne. Mami ta riƙe kafafun Indo tana wani irin kuka ta ce, don Allah Indo ku yi haƙuri, ku tursasa Shatima ya auri Kairu. Wallahi ji nake idan ba su auri juna a yanzu ba, nan gaba kaɗan zan iya mutuwa, kuma su kasance a taron saboda irin mafarkan da nake a kansu. Wallahi gini gani nake duk duniya ba wanda zai kula da Kairu a matsayinsa na mijinta kamar Shatima. Shi zai zame mata miji uba, ni kuma uwarta, kishiyarta, abokiyar shawararta. Wallahi iya gaskiya ta nake faɗa muku. Baffa, dan Allah ku taimaka a haɗa babban taro, families ɗinku da namu, zan yi bayani gaban kowa kamar yadda na muku. Ni dai burina ku saka Shatima ya yarda. Ta ƙare maganar cikin kuka mai tsuma zuciya. Liman abin ya girma tunaninsa, kallonta kawai yake. Maryam takaicin mami ya ishe ta, kamar ta fallasa komai uban kowa ya sani take ji. Liman ya gyaran murya ya ce, oke na ji, kukan ya isa haka, ki ban kwana 3 zan yi istihara na ga abin da ya ba da, zan neme ki ke da mijin naki. Yanzu dai ki rufe maganar, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Kan mami ta ɗaga, hankalinta ya kwanta kaɗan. Sai bayan magarib suka bar gidan liman. Zuciyar Maryam babu daɗi, sam ta daɗe ne, sam ta dake ne ta bi mami gidansu. Can ba su jima ba suka nufi gidanta. Mami sosai ta yi ƙoƙarin ɓoye damuwar ta ganin Maryam ta nuna ba komai, har ta biyo ta gidanta da dan zatanta suna fita za ta tafi gidansu, sai ta ga akasin haka.
Washe gari kuwa ta kama weekend suka shirya Mami da Maryam, direba ya ɗauke su sai Abuja wajen Kairi. Misalin ƙarfe 5 na yamma, Kairi zaune falon Anta Aisha tana karatun Alkur'ani, Ilham kusanta tana game. Suhail yana aikinsa a system yayin da Anta Aisha na falon baki suna magana da 'yan business ɗinta. Ƙaramar waya Anta Aisha ta ɗauka ringing, Ilham ta ɗauki waya tana faɗin, "Anti Kairi, lambar waje ce babu suna. Amshi ki ɗaga kin ji, ni Momi ta hana da ɗaukar mata kiran lambar da ba suna." Daidai Kairi ta kai ƙarshen Suratul Rahman ta rufe Ƙur'ani, tana miƙewa tsaye tana kallon Ilham ta harare ta tana faɗin, "Aha, ki an hana ki, ni kuma na ɗaga ko? To bar mata wayar ta har ta sallama bakin ta, ba ruwa na ni dai." Ta faɗa tana amsar wayar tana gyara haɓar hijabinta. Daidai lokacin kiran ya katse, za ta ajiye wayar ta wuce kiran ya ƙara shigowa. Kairi tana kallon lambar ta ce, "Sweet Daddy yana Tunisia, mai bi shine." Ta faɗa tana picking call ɗin, ta kai wayar kunnenta tare da sallama. Daga can da Shatima wanda yake zaune a falon ɗakin da ya sauka a wata babbar hotel, sanye da fararen kaya na sanyi masu bala'in taushi, ya rufe kansa da hular rigar, dogayen kafafun bakaken kafafunsa masu gashi ya ike su akan glass table ɗin da yake gabansa. A ƙame ya amsa sallamar yana faɗin, "Baby, ke ce? Ina anti?" Kairi ta saki siririn ihu cike da shagwaba take faɗin, "Wayyo sweet dad, I miss you. Kana Tunisia abinka shine ka ƙi ka zo ka ganni ko? Daddy, ina wuni?" Shatima ya shafi sajensa yana murmushi mara sauti har dimple ɗinsa suna loɓawa. Cikin sigar lallashi ya ce, "Lafiya lau sweet daughter, ya haƙuri? Zan zo da zarar na dawo ƙasar, kin ji ko? Hope kina lafiya." Kairi ta turo baki tana gyaran runguman ƙur'anin ƙirjinta ta ce, "Yauwa sweet daddy, wallahi jiya na yi mafarkin ka kai da sweet mommy. Kuna sanye da shadda fara ƙal suna sai wani irin ƙamshi kuke, ni kuma ina wani waje mai yawan ciyayi tsanwaye shar, sai famar gudu nake wasu irin halittu masu bala'in muni, haƙoransu kamar za su karci ƙasa, kowanne da wuƙa a hannunsa, suna bina suna sara min, amma ba su same ni ba. Ina kuka ina ihu har na shiga wani baƙin jeji mai duhun gaske, bana ganin ko gabana, sai kalmar 'ku kashe ta, kar ku bar ta ta tsira da ranta' nake ji. Na samu wata uwar bishiya na haye saman, ko motsi bana yi saboda tsoro. Lokacin da na ji suna faɗin ga ta can sama, ku harbo ta da kibiya, a take fitsari ya kwabce min. Ina ƙoƙarin sake boyewa wani wajen, kawai sai na hango wani irin haske, doki ne fari tas da mutum biyu a sama. Ashe Daddy kai da Mami ne. A take kuka yaƙi waɗannan halittun da wani irin takobi mai haske ɗauke da sunan Allah, mai ɗauke da sunan Allah. Ɓat suka ɓata, ka hau itaciyar ka sauko da ni, ka hau min faɗa akan kar na sake barin ku. Na rungume ka ina baka haƙuri, ka ɗora ni akan dokin, kuka saka ni a tsakiya, Mami tana ta min faɗa. Haka haka muka dawo. Allah Daddy, daidai shigowar mu gidan na farka daga mafarkin sakamakon kiran sallar asuba." Shatima idanunsa masu matuƙar haske da kwarjini ya firfito da su yana dafa goshinsa tare da lumshe idanunsa. Lokaci ɗaya ya furta, "Ya Allah, baby, baki yi addu'a ba da zaki kwanta ko? Ba na hana ki kwanciya babu addu'a ba?" Kai da ta shagwaɓa fuska za ta yi kuka ta ce, "Kai sweet daddy, Allah na yi addu'a, kawai tsabar kewar ku ne ni kawai ka zo ka zo haka. Mami ta ce za ta zo yau, gashi har ƙarfe 5 ta gota ba su zo ba. Dama na san wayo ta yi min." Ta ƙara shi maganar tana fashe masa da kukan zallar shagwaɓa har da kafafunta take. Shatima ya gyaran murya yana faɗin, "Ni fa baby ba na son rigima. To yanzu dai yi shiru kin ji wani abu, kin ji wani abu ko wallahi na kashe. Ki yi shiru ko kuma na kashe kiran sai ki huta, na ga wa zaki ma kukan fitina." Baki ta turo gaba tana rage kukan za ta yi magana, sallamar mamanta da Maryam ne ya dakatar da ita daga magana. Ta saki baki tana kallon su zuciyarta cike da murna har suka karaso suka zauna a ƙasa motsi. Suka zauna ta kasa motsi tsabar murna. Anta Aisha ta ce, "To daddyn ne ko?" Mami ta kalli Kairi tana murmushi ta ce, "Bebin Shatima, ba murnar ganin mommy? Sai fa na juya idan ba kya murnar gani, sai fa na juya idan ba kya murnar gani na. Kashe wayar kiji da maminki." Kairi ta saki ihun murna tana ajiye Ƙur'anin saman tebur tana wajen mami a guje tana faɗa.
Faɗawa jikinta ta rungume ta gam, hannunta ɗaya manne da wayar tana faɗin, "Sweet Daddy, wallahi ga mami zaune a gabana, wayyo Allah daɗi. I miss you, my sweet, my sweet mommy. Daddy, ga mami fa." Ta ƙarashe magana tana zuro wayar daga kunnenta. Ta manna wa mami a kunnenta tana murmushi tare da sake mannewa jikinta. Mami ta ce, "Hello Shatima, ina wuni?" Kai da ta waro matsakaitan fararen kyawawan idanunta waje tana faɗin, "Kai mami, daddy, daddy, kar ka amsa, ni bari kama min sunan daddy na, sweet daddy, kana jin ta ko?" Daga can Shatima bai san lokacin da wani irin ƙasaitaccen murmushi ya subuce masa ba, yana shafa sumar kansa ya ce, "Ba na amsawa sweetheart, riƙe kayan ki, barka da zuwa, fatan kun sauka lafiya." Mami tana shafa bayan Kairi da ta yi lub a jikinta sai ka ce mage. Ta murmusa kaɗan ta ce, "Wallahi lafiya lau, sai yar gajiya, ga bebinka ta haye min jiki sai na niƙa ta take." Ya dariya Shatima yana faɗa, "Yanzu fa ta gama min kukan ba ga yanzu ta gama min kukan ba gaira ba dalili, wai na ƙi zuwa, sannan kin ce za ki je ba ki je ba. Ba na anti mu gaisa, zan kira ki zuwa anjima idan kin huta." Mami ta ce, "Ok anti, ga minista." Ta faɗa tana miƙa wa Anta Aisha wayar. Amsa ta tana faɗin, "Ƙuya Ilham, ki kai maman ku su yi wanka, ke kuma Kairi maza ɗauki Ƙur'anin ki ki ci gaba da karatu, ba na hana ki yawan surutu ba, ina mai takaba ina surutu." Ta ƙara shi maganar tana kai wayar kunnenta tare da sallama ta bar wajen. Shatima ya amsa sallama yana faɗin, "Godiya nake mai anti, ai wallahi baby sai ke yanzu a yanzu, Allah ya biya ki ya bar zumunci, ya gida ya yara?" Anta Aisha ta yi murmushi tana amsa masa ta haye sama. Suhail ya miƙe yana kallon Kairi ya ce, "Mami, mami ta ɗaga ki, ke kam Kaira akwai son jiki jiki kamar mage." "Mami, ina kika samu wannan yarinyar? Ban san ta ba." Mami ta yi murmushi ta ce, "Tab Suhail da san girma, kamar zaka fa Maryam kake gani ko diyar aminin daddy ce." Dariya yayi yana ɗaukar system ɗinsa ya gaba. Maryam ko ta tsira wa Kairi idanu cike da abubuwa iri-iri, wani ɓangare tausayin Kairin take matuƙa, wani ɓangaren kishin ta ji take kamar ta aure Shatima. Ilham ta miƙe tana faɗin, "Mami, mu je ku yi wanka." Kairi ta janye daga jikin mami tana kallon Maryam za ta yi magana, sai ta ga ita ta ƙura ma idanu, ta hura mata iska tana faɗin, "Sorry ƙanwata Maryam." Mami ta ɗauki hankalina, barka da zuwa, ya hanya? Maryam ta yi murmushin yaƙi ta ce, "Kai anti Kairi, ai na gani kam." Tafiya suka yi, Ilham ta kai su suka yi wanka, Kairi kuwa ta koma ta zauna tana karatunta kafin su mami su fito. Wannan kenan, bari mu koma garin Gumel. Ƙarfe 10 na dare, Alhaji Mustapha zaune cikin shirin barci yana amsa waya. Hajiya Karima ita ma cikin shirin barci take saukowa daga staba. Ta ƙura masa idanu. Wannan rusheshen cikin nata ya samu guri, sai sama da ƙasa yake, sai wata irin tafiya take ta takama. Kusansa ta zauna ta yi kiskirin tana sauraron sa, ta ji akan business ɗinsa yake magana. Usman ne ya sauko riƙe da kwaf a hannunsa, hannunsa ɗaya yana amsa waya yana murmushi, sanye yake da jeans da t-shirt, yana wani irin fitinannen kamshi. "Godiya nake yallaɓai, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka." "Hakan ma yayi sosai. Kadunar da a nan Gumel ma zan yi sosai, Kadunar da a nan Gumel ma zan yi aiki na. Wallahi ni da na ji shiru na zaci ka manta da ni." Ya ƙarashe magana yana nufar kicin. Shatima daga can yana zaune gefen gado cikin shirin bacci, yana sanye da fararen kayan bacci masu taushi, shafa kansa yana faɗin, "No Usman, bana magana na canza ko dutse da na canza maka, na ga kamar a Kaduna zai fi, shi yasa na tambaya a nan. Hope duk kuna lafiya, ya mahaifinka da mamarka da kishiyar mamarka?" Usman wanda yake tsaye a kicin yana buɗe flask ɗin ruwan zafi ya amsa da, "Duk lafiyar su lau yallaɓai, ai Anti Zainab bata nan tun yaushe, Daddy ya sake ta shekaru 5 na taɓa faɗa ma ina jin ko." Minista da shi mai tashi ya ce, "Subhanallahi, ban ji daɗi ba. A nan Gumel ɗin?" Usman ya ce, "A'a, tana garin su Katsina, kullum sai na yi yunƙurin zuwa ganin ta sai na fasa, zan daure na je insha Allah." Shatima ya limshe idanunsa yana sauke numfashi tare da hamdala a ransa ya ce, "Ok, Allah ya baka iko, bari na barka, bye." Alhaji Mustapha ya kalli Karima tana wani cika tana batsewa, ya murmusa yana faɗin, "Ɗanki dai a kicin, me ya faru kike wani cike cika da batsewa?" "Uwar gida, Baki ta taɓe ta ce, "Kuma amarya ba? Wallahi akan tafiyar mu ne Dubai nan da sati ɗaya, kuma ban da isasshen kuɗi." Zai yi magana Usman ya shigo falon yana faɗin, "Mommy, Dad, albishirin ku, Kaduna zan yi aiki, Minista Abdullah Shatima ya yi min hanya." Hajiya Karima ta farfito da idanu tana faɗin, "A ina ka san shi har ya ma hanya, Usman? Kai, masha Allah, ashe za mu ƙara shigowa gari, Dad." Mustapha ya ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi, Allah ya ƙara masa ɗaukaka da buɗi." Usman ya amsa da "Amin ya Allah." Ya miƙe ya ba su waje. Karima ta ce, "Ni fa Alhaji kuɗi nake so na samu." Insha Allah za a duba, mu je ciki, a gajiye nake. Masu sauraro, ma kashi na gaba.